Yake yaudaran wata budurwa ne so ci kuɗin wani Alhaji saboda ita ya kyaɗa baki da shi a kashe yarinya kuma bata mutu ba, tana da rai.
Ku tara wanda bai da janareto ya je ya nema, mai sola kuma ya ƙara bata hasken rana, saboda akwai sababbin aiki mun fitar muku da su dalla-dalla.
Saboda labarin shi labari ne wanda zan iya ce ma gaskiya a masana'antar Kannywood ma ba a taɓa labari kalan wannan ba. Saboda duk wani abu da yake faruwa a rayuwar duniya akwai shi a cikin Gidan Duniya.
Wani ya yi kamu, wani ya casa, wata ta yi damu, wata ta ƙosa. Haka shi ne zaman duniya, haka kenan zaman duniya. Gidan duniya, gidan duniya, gidan duniya, gidan.
Albishirinku jama'a masu bibiyar Gidan Duniya, shiri mai dogon zango. Muna muku bishara da a yanzu haka ana kan ɗaukan shirin Gidan Duniya zango na biyu. Shirin da yake ilmantarwa, faɗakarwa da kuma wayan ma da mutane kai akan harkokin yau da kullum. To a yanzu haka ina ɗaya daga cikin inda ake ɗaukan wannan shiri na Gidan Duniya, inda za mu fara haska muku domin ku ga yadda ake gudanar da wannan shirye-shirye da kuma ji daga bakin jarumai masu taimakawa don ganin cewa wannan shiri ya zo muku. Kada ku bari a bakku a baya, kada ku bari a baku labari. Gidan Duniya duniya ne. Kamar dai kullum, sunana Abubakar Lawal, wanda aka fi sani da AS Lafazi na tashar Daza TV. Nake cewa ku biyo mu. Na gode. Ka gaya mana suna da ma irin ƙoƙari da kake yi don ganin kun haska ma masu kallo Gidan Duniya a zango na biyu.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai magana sunana Musa na Malam Bole, production manager na wannan shiri kuma mataimakin mashirin wannan shiri, wato Alhaji Nuruddin Isiyaku Daza.
To wani irin bishara za ku ma masu kallo ko kuma masu saurare na wannan shiri na Gidan Duniya?
Ok, to albishirin da za mu ma masu sauraro da masu kallo na wannan shiri shine su jira mu, su yi dako, saboda muna nan muna tafasa musu wani abu al'ajabi, abin mamaki, kuma za mu kawo gare su. Insha Allahu akwai nishaɗantarwa da faɗakarwa mai ƙarfi a cikin wannan shiri.
To duba ga waɗanda suka kalla zango na farko, a wataƙila suna tunanin wani abu. Akwai wani sauyi ne da za ku zo da shi a wannan da zai ƙara jan hankalin mai kallo?
Eh, haka, na ji daɗin wannan tambayan da ka yi. Akwai sauyi mai girma kuwa, saboda zango na farko ya ta'allaka ne kashi 70% a nishaɗantarwa. Su wannan karan sai aka sirka kashi 70 ɗin ya zama faɗakarwa maimakon nishaɗantarwa. Saboda wannan shiri da ka gani yanzu an shirya shi ne domin faɗakarwa musamman ga 'yan mata masu tasowa da za ka ga suna bi hotel-hotel suna rayuwa a matsayin sana'a. Gobe ka ga yarinya da mota GLK, Prado, YY ba tare da tana wani sana'a ba. So akan shi ne wannan ƙarfin wannan shiri akan shi ne domin a faɗakar, a yi yaƙi da yin haka.
Sunana Auwal D Yakasai, kuma ni ne mataimakin mai ba da umarni na wannan shiri na Gidan Duniya. A wannan labari yana da daɗi gaskiya. Labarin na da daɗi domin ya tattaɓo wasu abubuwa da suke damun mutane, musamman harkoki na rashin gaskiya da son zuciya da kuma bariki. Don ita ce illar da take damun mu yanzu. To masu kallo, ina muku albishir, ku kalli Gidan Duniya karo kashi na biyu, domin labarin ba irin wancan ba ne. Wannan labarin yana da ƙarfi kuma yana da kyau. Na tabbata za ku yi farin ciki in kuka kalle shi.
So, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Suna Director Abdulsalam Al-Imam, ni ɗan Jos ne. A wannan fim ɗin ba director na zo yi ba, na zo acting ne, zan taka role ɗin Wizzy. Whiskey or something like whiskey.
Na'am. To shi waye Wizkid?
Whiskey wani ɗan gaye ne ko kuma shi mai yaudari ne da yake yaudaran wata budurwa ne so ci kuɗin wani Alhaji saboda ita ya kyaɗa baki da shi a kashe yarinya kuma bata mutu ba, tana da rai, wanda yake neman karɓar kuɗi hannun wani ɗan siyasa, kuma yana da wata budurwarsa a can da yake ƙoƙarin ya cuci wani yarinya, bayan ya karɓi kuɗin ya kashe ta kuma ya ci gaba da rayuwar shi da wancan.
To amma wannan role da aka baka na ka fito a matsayin Wizkid, anya ba kana wasu ababe mai kamanceceniya da na Wizkid ɗin ba ne aka ɗauko ka?
A gaskiya ba haka ba ne. Saboda ni kawai abin da ɗauki acting shine za ka ce ka actor ne, To za a iya juya ka ko me kai.
Na ba halinka ba.
Ba halina ba ne, amma yawancin role ɗin da nake na yawan billion role a fim, shi yasa yawanci suke ake bani irin wannan role ɗin.
To wani bishara za ka ma masu kallo daga ƙarshe?
To bisharar da muku shine fim ɗin Gidan Duniya labari ne, ingantaccen labari da ya zo da abubuwa da dama wanda an daɗe ba irin su ba ma. Zan iya cewa akwai darasi sosai in mutum ya kalla. Ba wai kawai an yi shi bai don nishaɗi, a'a, an yi shi ne bisa faɗakarwa. Kuma in ka kalle shi dole za ka ƙaru da wani abu a cikin fim ɗin.
To masu bibiyar mu a yau dai gani ga Isa na cikin shirin nan na Gidan Duniya. A Isa, kamar masu kallo magana, watakila za su gamsu cewa kai ne ba AI ba ne.
Isan ne da kanshi, ai magana AI ba ta, tunda an yi AI ne, ɗan jarida ma AI ne. Albishir kawai za mu masoyan masu bibiyan shirinmu na Gidan Duniya. Ku tara, wanda bai da janareto ya je ya nema, mai sola kuma ya ƙara ba ta hasken rana, saboda akwai sababbin aiki mun fitar muku da su dalla-dalla wanda series ɗin nan fa ba taɓa yin sa ba a ko'ina. Ku jira, albishir ne kawai. Yanzu ba za mu cika baki ba saboda kar a ce ai dan namu ne, dan muna ciki, dan waye, amma dai a raka abinda kawai muke roƙo, a raka mu da addu'a.
Kamar yadda kuke gani, wannan shi yake ba da sauti a cikin wannan shiri na Gidan Duniya kashi na biyu. Ka gaya mana suna da matsayinka.
Sunana Hassan Adamu, amma mutane sun fi sani na da Hassan Zaria.
To wannan shiri me za ka iya cewa a kai?
Alhamdulillah, fatan mu Allah Ubangiji ya ba da nasara, Allah kuma ya taimake mu akan abubuwan da muke yi.
Na'am. A labarin, ka gamsu da labarin?
Na gamsu da labarin, na duba labarin sosai saboda ka san shi fim labari ne kala-kala, kuma shi fim kamar kwalba ne. Ko me kake so za ka zuba, in ka so ka zuba ja, in ka so ka zuba fari, in ka so ka zuba baƙi.
Sunana Abdulwash, ni ne DOP a wannan fim na Gidan Duniya.
To me za ka iya cewa akan wannan shiri na Gidan Duniya?
Gidan Duniya dai ya bambanta da fina-finai da dama wanda mutane suka saba kallo. Saboda labarin shi labari ne wanda zan iya ce ma gaskiya a masana'antar Kannywood ma ba a taɓa labari kalan wannan ba. Saboda duk wani abu da yake faruwa a rayuwar duniya akwai shi a cikin Gidan Duniya. So damfara ne, cuta ne, abubuwa da duk wani abu da ka san ana yi a rayuwa ko mai kallo ya san ana yi a rayuwa, to ana yin shi a Gidan Duniya. Abin da zan iya cewa shine mu kasance da ku a Gidan Duniya season 2 insha Allahu, ba za mu ji kunya ba, kuma mun san Allah yadda za ku yi.
Da wannan nima nake cewa mu kasance da ku a cikin wannan shiri na Gidan Duniya kashi na biyu. A madadin Najib Muhammad Ali da ya taimaka wannan shiri ya zo muku, ni Abubakar Lawal AS Lafazi nake cewa kada ku bari a baku labari. Na gode.
Gidan duniya, gidan duniya, gidan duniya, gidan duniya. Wani ya samu, wani ya nausa, wani ya yi kamu, wani ya casa, wata ta yi damu.